Akwai lokacin da yawan ganin annabi da nake sallallahu alaihi wasallama a mafarki kullum kullum kullum, aka samu wani lokaci wanda abin ya tsaya wajen wata 3 shiru shiru. Na ɗauko takarda irin ta rubutun ƙur'ani, muna rubutun ƙur'ani, na ga muku duk abin da yake a kusa da inda shi nake rubutu. Takarda na ba a yanyanka ta ba, irin guda 4 ɗin nan da za a ganta, wace in an so takarda gwiwa da ba a yanka duk ƙur'ani idan an gama ma da ba a yanyanka su, haka suke huɗu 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 huɗu. Ba a wannan huɗu duk sai da cike ta da rubutun neman dalilin da ya sa in daina ganin annabi. Shi ga Allah subhanahu wataala han nake cewa in zunubi ne na kai wahashi wanda shi ne ya kashe annin manzo sallallahu alaihi wasallama, amma da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi, shi kenan Allah ta'ala ya gafarta masa. In ta faɗar ilimi duk a rubuce ba suna nan, in ta faɗa duk abin da yake, saboda na kasa gane dalilin ne ne. Ai ba ƙaramar ukuba ce ba, kana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam kasance ka gani, masifa ce, ukuba ce. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Makka. Wannan in ka faɗa sai Allah sai duk a tafi a mafarki, ba farko ba biza ba komai, da wafi aka komai da komai da ziyara. In ce to ni ba wani annabin nake, ina annabin? A nuna min wannan girmamawa, a nuna min wannan karramawa, a nuna min wannan. Ce ni duk ba wannan ba, ni annabi nake nema sallallahu alaihi wasallam. Ana haka wata ran a ru'iya din lahumul bushra fil hayatid dunya. Allah ta'ala ya tabbatar da mafarkin mumini baya yin ƙarya. Yanzu ka tarabata sa. In ya kasance tashin kiyama ya doso, annabawa sun ƙare, babu wani sauran annabi da Allah ta'ala zai aiko. Malamai a ƙarƙashin wannan aya duk tafsirin duniya ya ce ru'ya ita ce take mayewa gurbin wahayi ɗin. Su ma annabawan da ru'yar suka fara, ai shi ma manzo sallallahu alaihi wasallama da ru'yar ya fara. Shi yasa ake cewa ar-ru'ya as-saliha, annabi ne ya faɗa. Mafarki wanda ya kasance ingantacce salihi, wanda ma'anarsa ce daidai da shari'a, to juz'un ne min 46 juz'an minan nubuwa. Ya ɗauki kashi ɗaya daga 40 na annabtaka. Wannan haka yake. To daga sai ga manzo sallallahu alaihi wasallama a ƙofar gida. Kuma a wani lokacin ya sanya kaya irin yadda dai Hausawa suke sa kaya, da babbar riga light blue haka, da hula zanna irin wacce ake ɗinkawa yanzu, ba irin ta da ba. Shi a kansa in fara ganin irin ta barnan nan ne kyan nan. Saboda haka na fita tsaro a shigo, kawai sai dai kawai yayi murmushi da yaƙi gagashi yana dariya, amma ka san akwai damuwa. Shigo shi a ai ba zai shigo ba, saboda akwai dalilin da yasa baya zuwa, ƙazanta ce a inda nake. Saboda na koma na yi ta shara, na yi ta wankewa gida, na yi ta ko ina da ina. In na gama sai na koma ce to bismillah.
Ina ta dubawa can a ƙarƙashin gado, sai na gano ashe fitsari ne a cikin kwalabar Lucozade. Saboda haka na ɗauko wannan kwalabar, na zubar da sake wankewa a ƙarƙashin gado komai, na koma sai ya shigo kawai, sai na kuma bayan. To daga nan na gane dalilin a wajena yake, kuma tun daga sannan ban sake yadda na sake zama da wata ƙazanta ba. Kuma shi kenan ya ce ci gaba da zuwa. Wai da a ce da akwai wanda shi wancin da yake magana din, wanda yake ta zagin mu a cikin wani kwana 3 ne nan na gani. Wai annabi wai yana taso, wai yana cewa annabi wai ya taso daga Madina, ya zo ya karanta da ni Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi. To a yaushe nace ya taso ni? Ni garin ban ma san wanne gari ba ne. Nan da dai gari ne dai wani mai manya-manyan tituna. Kowane titi ina jin zai kai kafa 150 ko 200 ma, faɗin titi titi ɗin. Kuma ba gari ne mai gidaje ba, kuma ni ban ga kowa ba ma gari. Kila ko da dare ne ni ban sani ba. Titi ne kuma a irin junction ɗin nan ne. Wannan titin ya yi gabar da yamma, wannan ya yi kudu da arewa. To muka zauna a ƙarshen titin da ya yi kudu da arewa daga ɓarin kudu. A gindin wannan bishiya da nake cewa ta kama da alluba, yana rubuce duka da kwanan wata da komai. Lokacin ma ba ma san Kano ba. Ba ina can ina yawo na karatu. Kuma daga ni ba ma san wannan na gari ba.